اللهم إني أسألك بأن لك الحمد أنت المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Duk wanda ya zo, Allah ka biya bukatarsa. Jama'a da dama suna ganin irin aikace-aikacen da muke gabatarwa a Kano, har ya shigo yau gashi har cikin garin Yamai. Yau ga mu ga mutanen Yamai, wajen sati 6 muna gabatar da aiki a cikin garin Yamai. Allah ya sa albarka a ciki. Abin da kuke gani a tele ana nunawa, kun gan shi zahiri a gabanku. Allah ya sa albarka. Marasa lafiya suna zuwa daga garuruwa daban-daban, daga gurare daban-daban. Ubangijinmu Allah yana share musu hawaye. Duk wanda suke zuwa, Allah ka biya bukatarsu. Al'amarin ba yin mu ba ne, yin Allah ne. A Nijar, a Yamai, duk ranar Talata da ranar Laraba da ranar Alhamis a nan unguwar Tallage, layi mai gari. A Maraɗi, Asabar da Lahadi, a 'yan Balbelu, layi mai hikifa 10. A Damagaran, ranar Asabar da ranar Lahadi da ranar Litinin a layin Jirsharar, in Allah ya yarda. A nan cikin garin Agadas za a same ni a Lakwal Soni, in Allah ya yarda, duk ranar Laraba da ranar Alhamis. Mutanen Arlit, ina tafa da izinin Allah ranar 25 ga wata da ranar 26 ga watan nan na biyu zan zo Arlit insha Allah. Kowace irin matsala, kowace irin larura, kowace irin damuwa, da izinin Allah, Allah zai ɗauke ta.
Assalamu alaikum. Ni ake kira Gamba ɗan Barno. Allah abin nufi da buƙata shi ya mana baiwar wannan magani na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jiki. Allah sakawa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi. Wannan silarsa ne ta sa har muka gaji wannan magani ta ɓangarensa. In dai mai larurar yi amfani da shi, maganin yana ratsa asalin jikinsa, cutar ta kasance tarihi a tare da shi. A har kullum wasu sukan yanke ƙauna daga wannan magani na HIV, silar dalilin da ta sa an je nan an karɓa, an je nan an karɓa, ba su ga biyan buƙata ba. Wannan cibiya ta mutu Al-Mubarak ita kadai NAFDAC ta sahalewa tallata wannan magani na HIV. Kuma dalili guda 5 da mai larurar HIV zai gane in har yana amfani da maganin HIV ko kuma ya karɓa, zai ga waɗannan alamomi guda 5 suna bayyana a tare da shi tun daga ranar da ya karɓi wannan magani na larurar HIV. Cutar sikila cuta ce wacce take addabar yara ƙanana, kai har ma da manyansu. Yaro wannan aka haifa da sikila, wannan ya same ta sama taka ko kuma wanda aka haife shi da ita, manya da mata har ma yaransu. Yaro ƙarami wanda aka haife shi tun daga ranar farko zuwa shekara 2 zuwa shekara 3 har ma zuwa sama. Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bashi, yana ratsa asalin ɓargonsa da jininsa, cutar sikila ta fita cikin yardar Allah. Babban mutum wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila kuma ya ɗau shekaru masu yawa da wannan larura ta sikila a jikinsa. Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bashi. Maganin yana ƙone cutar sikila daga jikinsa. Muna ba da shi ne akan ₦5,000 kacal. Ma'aurata waɗanda Allah ya jarabce su da larurar sikila kuma suke gudun haifar yaro mai larura, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka ba su. Maganin yana zama tazara da garkuwa a tare da su, ko yara nawa za su haifa, Allah cikin ikonsa baya barin cutar sikila ta tasiri a tare da su. Waɗanda Allah ya warkar da su kuma suka samu sauƙi ta hanyar mu ta ɓangaren cutar HIV kuma suke kokwanto na komawa wani guri su ɗau wannan larura ta HIV, wannan kalar maganin muke ba su. Ƙarfin maganin zai ratsa gangan jikinsu da jininsu ya kasance musu garkuwa a tare da su. Rigakafin HIV abu ne mai sauƙi wanda tuntunin mu Allah ya sanar da mu shi. A cikin waɗannan magunguna da muka ambata, idan buƙatar hakan ta taso,
Ko kuma masu neman mu, idan buƙatar hakan ta taso, sai ku nemi lambar wayar mu kamar haka.
Jaɓaɗu maganin ɗo'on Allah lami da hindi idamuwa mako. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna yin aiki duk ranar Juma'a da kuma ranar Asabar.
Mazauna birnin Maiduguri, muna a Kwange layin tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata.
Mazauna ƙasar Chadi,
Muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Wanda suke a birnin tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Afu Kwatas. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Wanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer.
Mazauna jihar Adamawa, wato birnin Yola, muna a garin Gorore, muna aiki duk ranar Litinin da Talata na kowane sati. Mazauna jihar Lagos, muna nan a unguwar Alaba, muna aiki kullum cikin yardar Allah. Mazauna jamhuriyar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal mai turare na garin Geci.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Muhammad Awal.
Na'am Abba.
Sannu da ƙoƙari.
Sannu da fitowa.
Yawwa Muhammad Awal. Wannan fom da na ce ka cike, ko ka cike shi?
Eh, na cike. Bari in nuna ma yadda na yi.
A'a, da yake ina da baki a ofis. Samun a gaban mota, in na je ofis na duba a tsanaki.
To ba matsala Abba. To a dawo lafiya Abba.
To ai Muhammad Awal, abin da za a yi, zo ka ja mu. Ina da ɗan wani uzuri, kuma ganinka a ofis ɗin zai sa duba fom ɗin inda aka yi fawul sai zama ka sa hannu. Ngo bismillah. Mu je mana. Karɓi Muhammad Awal.
Wayo.
Ya dai Muhammad Awal?
Wallahi cikina ne tun jiya yake murɗa mun, wallahi ba na ganewa. Toilet zan shiga.
To ka samu ka sha wani maganin ko kuwa?
Eh, na sha magani. Yawa.
Kai ƙoƙari ka samu kanka.
To Abba.
In an samu aka san haka ka sanar da ni a waya, zan turo likita ya duba ka.
To Abba. Oh my God. Me ke damuna ne?
Da Allah a sa ido yadda ya kamata, kuma duk abin da yake a yi shi cikin tsari. A tafi da abin cikin tsari yadda kowa zai ji daɗin yadda aka yi lissafin. To Allah ya taimaka. Masha Allah.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kadda ya ga layin nan ne. Inna lillahi. Hello, Abba.
Muhammad Awal, ya jikin naka?
Da sauƙi.
To, alhamdulillah. Ya yanayin shiga ban ɗakin ya yi sauƙi?
Tun da na ƙarshen nan ma bai ƙara murɗa min ba.
To Allah ya ƙara afuwa. Na ce Awal, yaya ɓangaren mahaifiyarka, kana zuwa kuwa ka ziyarce ta, ka zamance ta?
Mata? Eh, shekaran jiya. Jiya ne? A'a, tabbas shekaran jiya ne. Yaya kake rawan baki? Wani irin abu ne wannan?
Mahaifiyarka a ce ba ma ka samu lokaci da za ka dinga zuwa kana ziyartar ta ba? Ba na son irin wannan sakarcin. Duk abin da kake ka bari yanzu ka zo ofis.
To shikenan Abba, insha Allah zan zo.
A'a. Sannun ku da zuwa, kun zo?
Yau sun
Ya hanya?
Lafiya.
Na wuni? Na gajiya. Na wuni?
Lafiya.
Na gajiya.
Lafiya.
Na yi zaton ai ba za ka zo ba.
Ba kya so mu zo kika muku zance? A to, in ba kya so mu zo ne ai sai mun sani.
A'a, ni ban ce ba.
Ina mutuniyar?
Tana ciki.
Ita ba ta fito ba?
Ai na ba za ta fito ba yanzu, ba za ka ganta ba.
Ni wallahi shi yasa daman ban ma so muka zo zancen nan ba wallahi. Allah ya sani.
Kaga, kwantar da hankali. Dama ni ban ce lallai lallai sai na ganta ba. Babu komai ai. Ba komai. Ko?
A shi ke.
Ai ba matsala insha Allah. Ko?
Wallahi ban so muka zo. To ya zan yi?
Dole dai ka biyo. Kai ne dai abokin angon.
Ga wannan.
To.
Atamfofi ne sababbin ɗauka. Guda uku ne a ciki. Nata guda biyu, naki guda ɗaya. Sannan akwai jakunkuna guda uku a ciki. Za ki ɗauki ɗaya ki bata guda biyu ke ma.
To, har da hidima haka, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ai ina ganin a kyautata ma mace mai idda ba laifi ba ne ko?
A Jamilu, ni ba malami ba ne ba. Yawwa. Kawai dai abin da zan gaya maka shine abu komai a hankali. Magana ta Allah.
Yanzu yaushe za mu zo mu karɓi wannan saƙon?
Yawwa, oda ce bata zo ba, amma idan ta zo zan kira ku sai ku zo ku karɓa.
Ok, to insha Allah zan zo in karɓa.
Za ki zo ki karɓa kuma?
Eh mana.
Ita ba za ta zo ba?
Ai ka daina ganin ta yanzu har sai ta gama iddarta.
A gaskiya ni ina ganin ya kamata a duba dai magana abokina.
Haka shari'ar addinin musulunci ta tanada.
Ku biyun ma dai ai zai fi.
A'a.
To shi.
Ba zai ƙara ganin ta ba sai lokacin. Amma ban sani ba.
To ai tunda dai mun san ƙofar gida.
Ko za ta iya kayawa.
Yawwa. Koma dai ya ne ba matsala.
Tunda mun san ƙofar gida yau wata falin alhamdu.
To shikenan.
Gaskiya kwa dinga ɗan waken zagaye.
Dan waken zagaye kuma?
Eh mana.
A dan waken zagaye ne ma?
Eh mana, ɗan waken zagaye.
Ba a buƙatar muke na aure.
Ana buƙatar ku amma ba sosai ba.
Eh.
Ki haƙuri Mero, ko lokacin da na mare ki ba a hayyacina nake ba. Ki haƙuri ki koma gida mu ci gaba da zama. Ki yafe min Mero na, saboda ina son ki, ba na son rabuwa da ke.
Ni fa marin da kai min ba shi ya ɗaga min hankali ba. Abubuwan da na gani a gidanka shine ya firgita ni.
Wai ke dan Allah wani irin taurin kai ne da ke haka? Dan Allah ki tashi ki koma mana. Ya mutum da girmansa irin wannan ya zo ya baki haƙuri.
Allah ya hanna ba zan koma gidan Alhaji ba har sai ya cika min sharuɗana.
To kin ga idan ma kina da sharuɗan ki tashi ki koma, zai cika miki sharuɗan ki a can.
Ai yaya Hanna daga nan ma za a fara cika min sharuɗana, ba ma sai na koma can gidan nashi ba.
Ya hanne, ba komai. Na yadda ta faɗi duk abin da take so, ni kuma zan yi shi in Allah ya so ya yadda.
Da na gani na saɓan Allah ne zan tarkata su kuma zan ƙona su.
Kina hauka ne Mero? Wai dan Allah me yake damun ki ne? Wani abu ne na saɓon Allah kuma?
Irin dai abubuwan da na gani, irin na malaman tsibbu da na bokaye na banza.
Kin ga wannan kuma baki isa ba. Ki tsaya iya matsayinki. Na matarsa kuma ya zaki da shi? Ko kuma kowa haka yake a zaune? Ke bari ki ji, babu wanda zaki shiga gidansa ki tarar da shi babu kayan tsari, ko da ko talakan tukub ne in gaya miki. Waye zai zauna hakan nan? Wa kika ga zai zauna sulu suƙai babu neman taimako?
Kin ga ya hannu. Ni dai fa wannan shine sharɗana na farko.
Ba komai ya hannu, ƙyale ta ta faɗi na biyu.
Na biyu shine dole ne zaka biya duk wani wanda ka san yana bin ka bashi.
Mero, kuɗin da ake bina suna da yawa, ba zan iya biya ba.
Alhaji kenan. Ina so fa ka sani duk wani bashin da yake kanka matuƙar baka biya shi a nan gidan duniya ba, to babu shakka in mun je lahira fa dole ne zaka biya, kuma a wurin nan ka san dai baka da arzikin da zaka biya ko?
Na yadda Mero, zan fara biya daga yanzu har zuwa wani lokaci. Kin san abubuwan sai a hankali yanzu.
To shikenan. Zan bincika takardunka duka domin in gano su waye da waye ke bin ka bashi.
Ha, Mero, ba za ki iya gano iya takardun da ake bi na bashi. Waɗansu kuma ba sa gidana, amma tun da na ce zan biya ki yadda da ni Mero, zan biya.
Kai, ikon Allah. Lalle Alhaji kana son Mero.
Fiye da yadda nake son kowa a duniya kuwa.
Ka dai faɗi gaskiya, kana dai son kujerar majalisan ka ba dai ni ba.
Da farko haka ne Mero, amma daga baya komai ya canza. Kuma Mero, zan ci gaba da tabbatar miki cewa ina son ki tsakani da Allah har ranar da hankalinki zai dawo ki yadda.
Wallahi Alhaji idan na tuno irin wa'annan abubuwan ko gaba ɗaya sai in ji hankalina ya tashi. Ashe yanzu Alhaji duk tsawon zaman da muka yi ni da kai kallon kadara kake min ba matsayin matarka ba? Amma gaskiya Alhaji ka bani mamaki. Ni dai ka riga da ka ji sharuɗana. Kuma dole ne yanzu ka ci gaba da sa ma ranka cewa Allah ne ya haɗa mu ba bokaye ba ko kuma malaman tsibbu.
Duk na yadda Mero na, duk na yadda. Ai ba abin da zai yiwu ba da yardar Allah ba.
Kai, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Amma kin shiga uku Mero, yanzu Alhajin kika tutsiye kike gaya irin wannan maganganun? Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri. Mero har yanzu yarinya ce, hankali bai gama mata jiki ba.
Babu komai ya hannu. Ai san da nake wa Mero ya rufe min idanu. Kuma in kika yi la'akari duk abubuwan da take yi ƙauna ne ai. Ba laifi ba ne, musamman a wajena ma. Ni na san ba laifi ba ne. Kuma in kika yi la'akari duk abubuwan da ta lissafa da wanda ta faɗa da wanda ta ce za ta yi, wanne ne ba gaskiya a ciki ba? Ni dai kawai babban burina ta furta da bakinta za ta koma. Don Allah, ki haƙuri Mero. Ki dawo gida mu ci gaba da rayuwa. Kin ji Mero na?
Alhikima cibiya ce da ta shahara a faɗin duniya wajen ba wa al'umma magunguna a kan larurorin da suke damunsu. Al'ummar birnin Maiduguri da kewaye, ni Abdullahi Alhikima zan zo cikin garin Maiduguri ranar 15 ga watan uku zuwa ranar 20 ga watan uku na wannan shekara ta 2023 da izinin Ubangiji. Zan yi aiki na kwana 5 a birnin Maiduguri, inda daga birnin Maiduguri ni Abdullahi Alhikima zan tafi jihar Filato cikin garin Jos, inda zan fara aiki ranar 23 ga watan uku, ma'ana farkon Ramadan, har zuwa ranar 24 ga watan huɗu, ma'ana ƙarshen watan Ramadan da izinin Ubangiji. Al'ummar birnin Jos, babban albishir a gare ku da kuma babbar dama. Ni shugaban cibiyar Alhikima zan shafe tsawon wata ɗaya a cikin garin Jos a nan Katako Junction a Rabbunallahu Plaza, Inda zan ba da magani akan larurorin da suke damun al'umma. Duk mutumin da yake da jinya ko wata damuwa ko wata larura, ya zo ya same ni ni da kaina. In ni ne sanadi, zai samu lafiya da izinin Ubangiji. Cibiyar Alhikima ba ta sai da maganinta a mota ko kuma a biro. Ba a samun maganinmu a ko'ina sai inda ofisoshinmu suke a tarayyar Najeriya, ko kuma lambobin wayarmu da kuke gani na Najeriya ko kuma jamhuriyar Nijar. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa duk mutumin da ya karɓi maganin Alhikima, Allah ya ba shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Inna lillahi, Farida, Farida, ko cikin ne? In kira Umar. Hello Umar. Na Allah kai sauri ka zo, jikin Farida ya tashi. To.
Assalamu alaikum. Jikin nata ne ƙara tashi ko?
Kaga dai jikinta ne tun ɗazu ya tashi, na rasa yadda zan mata.
Laifinki ne, dama na gaya miki cuta daban magani daban kike. Inda maganin yake daban, inda kike daban. Malam Abdulrazak dan baiwa mai ruqiya da ikon Allah shi kadai ne wanda ana kiran shi aka gaya masa matsalar ta. Kowace irin matsala ce, in ma jifa ne, in ma aljanu ne, in ma sammu ne, kowane irin matsala ne ana gaya masa zaki gani.
Wai kai dan Allah da kake ta mun wannan iwon kake iwu, in nace ka kira Malam Abdulrazak ɗin nan, kana da number da zaka kira shi ne?
Lambar sa ai ba ta da wahala, ga ta nan a fina-finai, ni ma nan ɗauka, ga lambar nan bari ki gani. Assalamu alaikum malam. Malam, wannan ita ce.
Lafiya na ga mutane?
Alhamdulillah. Umar, kaga ikon Allah? La ilaha.
Ai wahalar da kanku kuka yi. Da kun sani da ma ba ku kira ni na zo ba. Da waya kawai za ku kira duka, ni zan ji yadda matsalar ta take kuma in gaya muku. Da na mata aiki ta waya ma za ta samu lafiya da ikon Allah. Eh, wannan baiwa haka Allah ya yi min.
Gaskiya ne, alhamdulillah, Allah mun gode maka, ni ma na tabbatar da haka.
Wannan kaɗan kenan daga cikin aikin Malam Abdulrazak ɗan baiwa mai ruƙiya da ikon Allah. Kin ga zahiri ne.
Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce Allah ta'ala bai taɓa saukar da wani ciwo ba ce sai ya saukar masa da magani, kowane irin ciwo ne. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi ruƙiyya, don haka babu mutumin da yake da kokonto ko ja ko shakka dangane da abin da ya shafi ruƙiyya. Duk mutumin da yake da wata illa, yake da wani ciwo, yake da wata damuwa, sihiri ko sammu ko jifa, kamban baka ko aljan, to isha kurminsa. Allah Ubangiji ya azurta mu da Shehun Malami Abdulrazak ɗan baiwa.
Ni ne Malam Abdulrazak mai riƙiya da ikon Allah wanda ake gayi. In dai magana sihiri ne ko aljani ko matsala wadda mutum bai san ko menene ba, to ya ɗauki lambobi na.
Waya kawai za ka buga, ya riƙe wayar ya gaya maka abin da yake damunka, sannan kuma ya karanta abin da da izinin Allah a wannan lokacin Allah zai raba ka da irin ciwon da yake damunka.
Kuma zan gaya ma yadda za a magance ma matsalar da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
A yau za mu riƙa ƙwarai ƙwarai.
Islamic medicine babu ya so ƙwarai ƙwarai, yau tutar su ta daga kan sanadi na gaskiya.
Alhamdulillah, summa salatu wassalamu ala rasulullah. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Wannan cibiya tamu mai albarka tana ƙara albishir ga al'ummar garin Arlit cewa ta buɗe sabon ofishi a nan Bukkoki N, nan kan titin Kasis Merami, Gusum da Famfon Samariya a cikin garin Arlit, inda a Doso muka buɗe a nan anguwar Salma Ɗan Rani a cikin garin Dosso. Cikin garin Kano muna nan a hotor Tsamiyar Boka kusan asibitin Galula. Cikin Niamey muna nan a Karce Lazare bayan masallacin Tukur daga arewa daidai Ekon Lazare N. Cikin garin Difa muna nan a masallaci biyu idan kai gaba kaɗan kwana farko daga hannunka na dama. Cikin garin Funto muna nan a Faskari Road kusa da Focus Primary School. Cikin garin Jalingo muna nan a Magwai Bus Stop daidai ran about kafin ka karasa gindin mangoro. A cikin garin Daura muna nan a Dunu Sabon Titi daidai transformer.
Jama'a ku sani ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Bayan nazari da kuma ƙara inganta ayyuka da wannan cibiya ta yi, kuma alhamdulillahi wannan bincike ya yi nasara, cibiyar Annur ta zama ta ɗaya Wajen magance matsalar al'aura maza da mata kowace iri ce, raunin alƙalami, saurin inzali ko ƙarancin ruwan mani ko matsala na rashin aihuwa. Idan mace ce ko kina samun ciki yana lalacewa ko kina jin zafi lokacin sunna, wannan cibiya ta binciko miki maganin da zai magance. Yan uwana masu fama da matsala na istimna'i, ga Annur Islamic Medicine, maganin da muke kira masturbation cleanser domin magance kankancewar gaba da saurin inzali da ya samu sakamakon aikata istimna'i wato masturbation. Wannan maganin complete kit ana amfani da shi ne tsawon sati 2. Mallakin cibiyar Annur ne, kada wani ya yaudare ka. Idan baka ji mun ambaci garinka ba, kana iya ɗaukar lambobin da muka saka domin tuntuɓar jami'anmu insha Allah.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
Jamilu. Lalle za ka haɗa babban match a gidanka this time around.
Match kuma? Allah na tuba, duk match da zan haɗa ai bai kai wanda aka yi a baya a gidana ba. Allah.
A'a, fa Jamilu, ina jiye maka tsoron Husna.
Kaga. Ni fa auren nan ma idan zan yi shi ba lalle ba ne in haɗa su gida ɗaya. Auren ma ba lalle ba ne wani ya san zan yi auren nan. Ina gaya ma.
A kakkai haka.
Saboda me?
To shawara, yaushe za ka yi kana cikin matsala kuma yanzu ka ce za ka yi aure ba za ka sanar da matarka ta gida ba bayan ka san irin kishin da take da shi?
Ka gani fa wasu nan ma fa ba wani damuwa ta ba yanzu. Ni bata wani dame ni ba yanzu.
Bata dame ka ba?
Eh, ni bata dame ni ba.
Duk irin san da ka nuna mata a baya.
Eh. Yanzu ita wannan din kaga ai na ga alamun kuma kamar tana da hankali, tunda na ga yadda take da natsuwa da sauransu, na ga kamar gaskiya tana da hankali sosai. Ba na jin tana da wata matsala.
To, magana dai ta Allah, kullum idan zaka ƙara aure wadda take gidan kake fara kalla da ɗabi'unta. Wannan shi zai baka dama ka ji cewar wadda za ta shigo in za ka yi zaman lafiya ko ba za ka yi ba. Amma yanzu bai kamata ka yanke hukunci ba, ka je ka sanar da matarka da kuke tare. Yawwa, idan ta amince ni ina ganin to.
Kaga Uzairu. Ka san abin da nake so da kai shine? Kawai ni ka tayar da addu'a.
To, dama shawara guda ɗaya ce ai. Abin da zan baka shawara shine ka dawo ga Allah, addu'o'inka da kake yi da komai naka. Ka tsaya ka nemi taimakon Allah. Duk ka zubar da wannan tsalle-tsallen. Wallahi zai dafa ma.
To ai ba tsalle-tsalle nake ba, Uzairu. Ba wani tsalle-tsalle da nake, magana ce ta gaskiya fa. Magana ce ta ina son in samu wacce za ta kwanta min da hankali, hankali na ya kwanta, ita ma hankali ta ya kwanta. Amma ban samu ba. Amma ka san menene? Na ɗauke shi a matsayin kaddara. Haka Allah ya lissafa min kaddara ta. Babu komai. Amma magana ka kai ma tana kan hanya, kuma insha Allah duk wani abu na taimakon kaina da kaina zan yi domin in ga na zauna lafiya.
To Allah ya dafa.
Ke Mero? Iko sai Allah. To me hakan yake nufi? Haba dan Allah. Kin sami yadda kike so. Me isa kike so ki wasa da wannan damar taki? Dan ƙaniyarki lokacin da kike gidan Jamilu kin samu haka ne? Mutumin nan yadda ya damu da ke kuma irin yadda ke maganganun nan cikin marereta. Kai, na yadda har cikin zuciyata mutumin nan da gaske yake son ki. Haba Mero, haba, ki kula mana da abin da ake nuna miki.
Yayi Hanne, ni fa taimakon Alhaji nake so in yi domin ya samu rabon duniya da na lahira.
Ai kin je ki. Ai kin ji irin jarabar taki da shegen nacin tsiya. Wai dan Allah dan Annabi lahirar nan a hannunki take?
Amma yaya Hanne karki manta. Akwai fa hisabi tsakanin Ubangiji da bayinsa.
Naji akwai hisabi tsakanin bawa da Ubangiji. Kuma sai aka ce ba ka shiga tsakanin bawa da mahalicinsa, uwar shishigi me ya miki zafi da abubuwan shi. Eh ba shakka. To amma ni kuma sai na ga ai ƙofofin rahama suna da yawa. Kuma ƙofar Allah, in ji Bafulatan ne shi, ƙofar Allah ta fi ta shali. Ina faman baki kina kin karɓa, kin ganta sai wani cika take tana batsewa, ni na zama ni ce kanwake ce yaye, sai faman binki nake sau da kafa saboda in ga zuciyarki ta yi fari. Me yake damun ki ne?
Yaya Hanne, kar fa ki manta Allah baya yafi haƙin wani.
To tabbas akwai hisabi ƙwarai da gaske.
Muhammad Awal.
Na'am Abba.
Ina wayarka?
Ga ta nan.
Kira min ummanka.
Mata kuma?
Umman taka da yawa ne? Ummanka dai ta hakika kirawo min ita.
Kuma? Me faru?
Ni za ka tsare ni da kana tambaya? Ni da matata, tsohuwar matata, in ce ka kira ta ka ce me ya faru? Kira ummanka na ce, ba ɓata lokaci.
To.
To Usmanu, wa yake kira? To, ikon Allah. Awal ne. Hello? Awalili.
Na umma, ki riƙe waya za ku yi magana da Abba.
Babanku?
Eh.
Iko sai Allah.
Halo, Hanne?
Ashe za ka kira ni, ashe duk tsawon lokacin nan ina ranka. Ban taɓa tunanin za ka kira ni da alheri ba Alhaji. Alhaji ya saba ni laifin aka ce na yi ba. Don Allah Alhaji, kada munafukai su haɗa mu, a zo a ce maka ne maka wani abu. Allah da ana Alhaji ka yi haƙuri.
To wannan kukan kuma na me? A da Allah ki daina kuka. Babu wani laifi da kika yi ma, amma kin min laifi ni na yafi. Kina gida an jima in shigo?
Za ka ɓullo Alhaji wajena?
Da gaske Hanne, ina zuwa insha Allah. Hannatu na.
Oh, ni yan nan. Alhaji ashe zan ƙara saka a cikin idanuna. Ashe zan ƙara ganin ka ina raye ban mutu ba. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana.
To shi wannan kukan na menene? Me dalilin yinsa? Ko kin fi so sai kin ji na sannan ke kuma sai ki daina naki? A to haka ne mana. Na ce miki zan zo, ni na kira ki, wannan bai ishe ki ishara ba? Yawwa, yawwa, insha Allahu zan zo in an jima. Yawwa.
Abin da na ji shi kamar daga sama, kwatsam.
Ki caɓa uwar wanka. Eh? To, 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 ai shi kenan. Yawwa. Karmu.
To Awwal, to shi kenan sai an jima, na gode Awwalu. Allah ya maka albarka. Da yana da hanci da na yi guda, ai da haka sai na ɗan kamanta. Ki ji wannan ikon Allah.
Yaya Hanne.
Eh?
Wai yanzu duk wannan kukan da ka yi dama na munafurci ne?
Ke da kin ɗauka na gaske ne? Ai kin ji irin shashancin naki. Ayan gaya miki kirsa ce da kisisi na irin tamu ta mata. In banda abinki menene amfanin kallon fina-finan da muke yi ba haka suke sharɓar kuka ba. Yan Hausa fim ɗin nan kiga suna ta sharɓa kuka kekkiya ce gaske ne sai ki gansu rayau kamar ba su ba. Ai mun goge da wannan. Tun yaushe aka wuce gurin yarinya zauna nan jirgi ya baki a tasha. Ai ba abin da zan ce sai dai alhamdulillahi saboda kin san wani abu ko da an yi aiki. Sai an haɗa da kashe murya da kirsa da kisisina. Kai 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 Mero wani aiki sai ɗan muƙyaƙyas tarko na ya kama Alhaji tarko ya yi babban kamu.
Yaya Hanne ki daina cewa wani alhamdulillah. Domin babu ruwan Allah da wa'annan abubuwan da kike yi.
Ke Mero ki fita ido na a rufe. Tun ba a haife ki ba nake jin tsoron Allah. Kuma yanzu ma a cikin tsoron Allah nake. In ba dan ana jin tsoron Allah ba wani mutum ma ya isa a ɗaga masa kafa, an isa a nuna maka yatsa. To ki fita ido na a rufe kin ji na gaya miki wani ma abu ki tashi ki shirya ke ma ki koma gidan mijinki saboda ni ma gidan mijina zan koma mu bar wannan gidan. In koma ga ni ga uban 'ya'yana Rabi za ta ci ubanta wato takaicin da na haɗiya na shekara da shekarun nan sai na sauke shi a kanta makira algunguma.
Yaya Hanne, Ina ruwan Rabu kuma da harkar ku?
Tabɗi, wa ya gaya miki? Ke ja can. Ba ce da ke kishiya ba ta laifi. Ai kishiya ko ba ta yi laifi ba, dole ne sai an hukunta ta. Saboda kin san wani abu, ai laifinta ɗaya da ta auri mijina. Ko wannan bai isa a yanke mata hukunci ba.
To yaya Hanne, me Rabu ta miki? Ai duk abin da ka ga ya faru, ai laifinki ne ba laifin wani ba. Yaya Hanne, ki ji tsoron Allah fa.
Wake mai ha, wa wannan wace irin rayuwa ce haka? Ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Na gara gaya miki tun ba a haife ki ba nake jin tsoron Allah. Idan baka ji tsoron Allah ba, tsoron wa zaka ji? Na fi jin tsoron Allah da kowa da kika ganni nan. Yawwa, duk abin da nake a cikin taka tsantsan nake yin shi Mero. Haba dan Allah. Fa kiyaye ni. Tunda dai kin fahimci ba zan canza ba, ki ƙyale ni kawai. Yawwa, rahama ta Allah ce. Ba abin da ya miki zafi da al'amarina, kuma ina tsoron Allah, ban ce miki ba na jin tsoron Allah ba. Duk abin da muke yi, ai tsoron Allah ne ma yake taka mana birki. In ba dan haka ba, wani abin an isa a nuna maka yatsa. Bari ki ga in tashi in je in can ɗaɗa masa kwalliya. Wato idan Alhaji ya zo yau ya ganni, sai ya yi mamaki, sai ya yi tunanin ni ɗin ce ma kuwa. Ki zauna nan. Na gaya miki kuma yau a gidan Alhaji za ki kwana, ko kina so ko ba kya so sai kin bar min gidan nan, ni ma barin shi zan yi.
Faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa.
Muhammad Awal, ai sai mu je ka raka ni wajen umman taka.
A'a Abba, na taho da motata kuma ga ba mai mayar min da ita gida, ni kaɗai ne.
Muhammad Awal, ko kunya kake ji ka raka ni zance gun umman taka?
A'a Abba, ba haka ba ne.
Muhammad Awal, ka gode wa Allah da ya karkata zuciyata zuwa ga Hannatu. Ban taɓa zaton za mu sake wata rayuwa da mahaifiyarka a baya ba. Muhammad Awal, ka yi wa Allah godiya. Ban taɓa tsammanin zan ji ummanka a raina ba saboda girman laifin da ta yi mu. Amma ka ga wani hukunci na Ubangiji, gashi na ji ta a raina kuma yanzu babu mamaki Allah kai ya duba da niyyarka mai kyau. Har kuma za ta da hannuna mu ci gaba da sabuwar rayuwa. Yanzu abin da za a yi, ka tashi sai mu je kai gidan ne sai in tafi can.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi.
Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yusuf, shugaban cibiyar Alfa'ida Islamic Medicine. Mun gode wa Allah ga irin samun waraka da ake yi a wannan cibiya domin ba da magunguna akan dukkanin cututtuka da suke damun al'umma. Cibiyar Alfa'ida ta tanadi magani na musamman ga masu fama da ciwon hanta, cutar hawan jini, ciwon sikila, cutar koda da ciwon olsa wato gyamban ciki. Wannan magani da kuke gani mallakar cibiyar Alfa'ida ce wacce take badawa ga masu fama da cutar HIV kuma su rabu da wannan cutar har abada insha Allah. Sannan ta shirya magani da zai magance matsalar rashin haihuwa sakamakon aikata istimna'i ko matsalar rikicewar al'ada tare da matsala ta low sperm count, wato ƙarancin ƙwayoyin halitta na cikin mani. Ina mata masu fama da rikicewar al'ada, ciwon mara mai tsanani da matsalar sanyi na infection. Insha Allahu idan ka karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida za ka yi godiya ga Allah. Mun tanadi magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri, sammu ko aiki aka yi maka, muna warwarewa da izinin Allah. Ku garzaya cibiyar Alfa'ida domin karɓan magani akan dukkanin larura da take damunku. Ka karɓi magani akan farashi mai sauƙi, ka samu waraka da izinin Allah. Ina magidanta masu fama da rauni na mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa tare da ƙanƙancewar mazakuta. Muna tura saƙon magani a duk inda kuke a faɗin duniya bisa amana. Za ku iya ɗaukar namban mu na WhatsApp domin ku yi mana magana. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke jihar Kano, Gadon Kaya, cikin Shayi Plaza, saman Beni, shago mai namba 85. A jihar Sokoto muna Emir Yahya Road, cikin Wadata Plaza, saman Beni. A birnin Maiduguri muna Abba Ganaram. Cibiyar Alfa'ida ta shirya tsab domin ku.
Ka saki lantana ne ni?
Eh, umma. A bisa umarninki guda uku aka buga mata.
To alhamdulillah, Allah ya maka albarka.
Amin, amin.
Na gode Allah.
Amin, amin.
Na daɗe da son ka saki lantana
Ka sake ta ka auro mai ƙwayoyin halitta. Ni ma in ga 'yan jikokina.
Ai tunuwa na samu wata mun fara magana da ita ma don magana ta yi nisa, amma saboda lantana ba ta da mutunci. Wallahi dira ta cikin magana ta ɓata al'amarin gaba ɗaya. Yanzu yarinyar ta ƙi sam, abun ba a cewa komai.
Subhanallahi. To Allah ya kiyaye. To Allah ya maka albarka.
Ba zai ka insha Allah.
Ubangiji Allah ya maka albarka.
Amin mama.
Allah ya maka albarka.
Amin amin. Amin amin.
Kai na ji daɗi, Allah ya maka albarka.
Zan je sai na dawo.
To shikenan, shikenan.
Insha Allah.
Allah ya ba da fasa'a. Allah ya maka albarka. Yawwa, na gode. Ikon Allah.
Action!
Alhamdulillah. Zan ga 'yan jikokina wata rana. Alhamdulillah.
Ran da aka ce kin bar gidan Alhaji, ban san sanda na ɗora hannuna a ka na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan gida ya zama kufai, gida ya zama kango, gida ya yi duhu ba fitila.
Dan Allah kai min shiru da wannan magana, ni ban tambaye ka ba. Kuma sannan hasali ma wacce kake magana akan ta ma fa ba ta nan wuraren. Kuma yanzu wannan maganan da kake yi ba shi da kyau a addini.
To kin ga kin yi kukan nan a waya na hana ki, kuma yanzu na zo ni da ke za ki kuma ci gaba da kuka. Maimakon ki farin ciki da Allah ya karkato da zukatanmu muka dawo mu kuma fahimtar juna, ai bai kamata a ce kuma na zo kin tare ni da kuka ba. Haba Hannatu.
Alhaji, ba zan daina kukan nan ba har sai ka ce ka yafe mu.
Laifi dai mune wa Allah kuma ya yafe mana. Ni ma kuma da ba zan yafe miki ba da ba za ki ganni a gidan nan ba. Laifi ya zama dole domin harshe da haƙori ma suna saɓawa. Sai dai a guji irin manyan laifuka kwatankwacin irin wanda kika yi a baya, don Allah a kiyaye kar ya sake faruwa.
Na gode Alhaji. Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma insha Allah na ɗaukan maka alkawari ba zan ƙara maka laifi ba.
To Allah ya sa.
Ina ƙara jaddada godiya ta gare ka Alhaji. Ba zan gaza wajen gode maka ba. Ina ku ƙanwata Rabi?
Rabi tana nan ƙalau. Ba kuwa waya da ita?
Allah sarki. Ai insha Allah Alhaji za su yi mamakin yadda na canza Alhaji. Insha Allah za mu zauna lafiya ne da 'yar uwata.
Allah ya sa. Zan ji daɗi idan hakan ta tabbata. Haka nake so Hannatu. Kowa i mamakin yadda zai zama an ga kasancewar ki ta canjawa gaba ɗaya a lokaci ɗaya. An ce kin yi aure ko?
Ai Alhaji, na yi idda ba jimawa sai ga wani ba ƙauye. Sati ɗaya tag na da shi, auren bai jima ba ya mutu. Shi ne ake ta cewa wai na yi auren kisan wuta don na koma gidanka. Ka san mutane da sharri. Ba ka kiwon mutum amma shi yana kiwon lamarinka babu gaira babu dalili.
Tunda kin yi aure Hannatu kin fito. A dai kau da waccan magana. Dan ina da zafin kishi. Ba na son ma in ji ana tada min ita. Yanzu mu tsaye da lokaci, tabbatar da sadaki, ki koma gidan mijinki.
Kai, alhamdulillah, alhamdulillah. Na ƙara yi wa Allah godiya. Alhaji na ya dawo. Allah na gode maka. Wai yau Alhaji ne ce ga ni ga ka muke magana komawa ta gidanka. Kai, sai nake ji kamar wani a mafarki. Allah na gode maka.
Ai kai ki ji komai Hannatu. Ai matar fari in an ce ai ita ce ta ƙarfe.
Ai Alhaji, bari ka ga wani sabon al'amari. Salfi ma za mu yi saboda makiya su gani.
Au, har hoto za mu yi?
Eh, makiya su gani.
To, ba ki ji aka ce kuma a ɓoye nema ba, ke kuma za ki bayyana shi? Ba kya gudun a taɗe mu, mu yi abunmu a cikin sirri.
Ga
Gaskiya zan gaya mai gaskiya, kuma zan ce layan nan zan gaya mai gaskiya kawai ya fi mun.
Inna lillahi. Hajiya.
Sha'ibu, me faru ne?
Na ji abin da a ciki. Ba zarce me haka?
Sha'ibu, kaga abin da ke fito min a jikina.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi. Kike da daɗi.
Sha'ibu, duba jikina fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da lokal kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi.
Kamar yadda kuke gani a wannan poster ta Kishiya Ta season 3 ta riga ta fita yanzu. Ga 'yan downloading waɗanda su rinka siya kamar yadda aka saba, su makala a shagunan su inda suke sauke fina-finanmu su rinka sayarwa domin su cakin su. Kullum magana da muke faɗa kenan, wanda idan mutum ya saba bai yi hakan ba, to idan hukuma ta kama shi kar ya kuka da kowa, ya kuka da kansa. Kamar yadda kuke gani, Kishiya Ta season 3 yanzu ya fito kuma yana nan a kasuwa, ana ci gaba da a saida shi ko ana ci gaba da downloading ɗinsa. Kamar a 'yan downloading, ya kamata kowane ɗan downloading ya mallaki wannan ya makala a shagonsa domin ya riƙa cin halakinsa. Kuma kamar yadda muka faɗa a baya, muna da ejen ɗinmu a garuruwan arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Idan kun tashi kiran su, za ku iya kiran wannan lambar da kuke gani akan wannan sikirin ɗin domin ku sadu da su, ku sai wannan ku manna a wuraren ku domin ku riƙa cin halak malakinku. Duk kuma wanda bai wannan ba ya sani cewa yana cin haramun ne, kuma Allah baya yafe haƙƙin wani akan wani. Kuma Allah baya yafe haƙƙin wani akan wani, dole sai wannan mutumin da aka ci maki ya yafe, sannan shi ma Allah zai yafe. Ya kamata ku san wannan, idan kunne ya ji to jiki ya tsira. Domin ƙarin bayani sai ku kira waɗannan lambobi da suke kan wannan sikirin ɗin. Ina mana fatan alkhairi kuma muna godiya da bibiyan mu da kuke da kallon fina-finan mu da kuke yi da kuma irin fatan alkhairi da kuke yi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kishiyata season 3. Nagode.